Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya fifita lokaci, ya fifita lokuta a cikin watan Ramadana akan sauran watanni na cikin zamunna. A cikin wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Ƙur'ani domin ya zamo shari'a da dalili ga mumine na ƙwarai. Kuma Allah ya saukar da Alƙur'ani mai bambanta gaskiya da ƙarya, ya bambanta shari'a da ɓata. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah tsari daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan da muke aikatawa dare da rana. Babu shakka, wanda Allah ya ƙadarce shi da shiriya, to ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba, wanda kuma Allah a cikin ganin dama sai ɓatar da shi, ba za ka samu wanda yake shirye da shi ba. Ya ku bayin Allah, ina wasiya ni kaina da ku cewa mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin jin tsoron Allah ya tata alkhairai gaba ɗaɗinsu. Bayan Allah, ku sanya garkuwa ko wani abin da zai kare ku daga faɗa ma'azaba Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata ayyuka na alkhairi, ta hanyar aikata ibadodi na alkhairi, nami aikata umarni da aikata alkhairi da kuma hani da aikata barin aikata sharri. Bayan Allah, ku sani Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da mu, ya yi mana ni'ima, ni'ima mai girma, kuma ni'ima cike da alkhairai, kuma ni'ima wadda Allah yake lullunka lada a cikin wannan ni'ima ta hanyar yi ma Allah subhanahu wata'ala da'a, ta hanyar yi wa manzonsa da'a ga aikata abin da ya ce a aikata da barin abin da ya ce a bari. Yana daga cikin wannan alkhairi, yana daga cikin falala ta wannan alkhairi na watan azumin Ramadana. Bayan Allah, ku sani watan azumin Ramadana Allah ya sanya ayyukan alkhairi masu ɗimbin yawa a cikin shi, kuma ya fifita ibadodi a cikin watan azumin Ramadana saɓanin sauran watanni. Bayan Allah, watan azumi kyauta ce wadda Allah ya yi muna, wadda idan muka yi amfani da wannan kyautat, idan muka yi amfani da wannan baiwa, muka riƙe ta, muka aiki da abin da maluma suke karanta da mu game da wannan wata, to babu shakka za mu shiga cikin wa'inda Allah zai shirye suwa, kuma za mu shiga cikin wa'inda Allah zai kare daga fada wutar jahannama. Ya ku bayan Allah, wa saboda mi da mi ne muke shagaltuwa? Shin za mu riƙa bacci mu manta daga ibadar da Allah umarce mu yi a cikin wannan wata, ko ko za mu riƙi wasanni na kallace-kallace da raye-raye da kiɗe-kiɗe da wasanni ga su waɗanda sun ka saba ma musulunci? Shin koko za mu tozartar da lokacinmu, za mu bari lokaci ya tafi banza, yini ya tabo ya ƙare, baka aikata ma kanka abin da ta sanadin wannan aiki na alkhairi zai zamo sanadin tsira gare ka ranar alkiyama ba? Babu shakka, bayan Allah, wallahi ya ku mumini, ku sani Allah subhanahu wata'ala ganiyun anna, mawadaci ne da gare mu. Ko mu yi ibada ko ga mu yi, ba mu rage shi da komai idan muka ƙin ibada ba. In ma mun ka aikata, to ya rage kanmu, domin sakamakon ibada da Allah umarce mu, sakamakon ta gare mu zai dawo. In ko mun kai sakaci mun ka barta, to hasara da dana su ne kawai za ta gudana a tsakaninmu. Kuma Allah mawadaci ne daga ayyukan da muke aikatawa na ibada, musamman in babu ikhlasi a cikin ibadanmu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, Ku ne masu buƙata ga Allah, ku ne masu buƙatoci daban-daban a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wani yana neman kuɗi, wani yana neman mulki, wani yana neman sarauta, wani yana neman Allah ya shirya da shi, wani yana neman idan Allah ya karɓi rayuwa ta ya sa shi cikin aljanna ta. Kaga nan duk buƙata ce zuwa ga Allah. Ashe kai ɗan adam, matsayinka mutum, kai ne kake da buƙata zuwa ga Allah, ba Allah yake da buƙata gare ka ba. Ka sani Allah mawadaci ne gare ka, domin shi yake baka abin da kake roƙo gare shi. Shi adda abin roƙo, shi adda abin basuwa in an ka roƙe shi. Ba kaman ka ba ne a roƙe ka yanzu ka basuwa, in an jima ka basuwa, a sake roƙo ka ce kai ka gaji, a ji ga wani. Shi yana ma buƙata a roƙe shi, kuma yana hushi da wanda bai roƙon shi. Ba wanda adda wannan siffa sai Allah subhanahu wataala. Ku ji tsoron Allah ya ku mutane, ku ba da farilla azumin da Allah ya wajabta muku, kamar da Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku yin azumi, azumin watan Ramadana, ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Allah ya wajabta muku shi, ya wajabta muku tsayuwa da ibada a cikin watan azumin Ramadana, kamar yadda Allah ya wajabta ma al'ummomin da sun kauce gabaninku. Allah ya wannan bayan Allah don ku ji tsoron Allah, ku nemi kariya daga abin da zai faɗa ku cikin wutar jahannama, tare da kuma tsarkake wannan ibada ta azumi. Za ka yi don Allah, don neman yarda Allah, kuma don karanta son manzo sallallahu alaihi wasallama. Ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, kuma ka bi wannan karanta suwa. Domin ko da ka yi azumin, ka aina da yunwa, ka aina da kishirwa, amma ba da niyyar ibada ba, kun ba da niyyar kusanta zuwa ga Allah ba, kun ba da niyyar samun lada zuwa ga Allah ba, to ka yi aikin banza. Addu hadhihi al-fariida, ku ba da wannan farilla ta azumin Ramadan ya ku bayan Allah, wa hafazuha, kuma ku tsare azumin nan daga aikata mummunan ayyuka da faɗin mummunan kalamu. Ku tsare azumin nan daga faɗawa cikin abin da zai cutar da ku. Babu sakka azumi na haƙiƙa ne wanda Allah subhanahu wata'ala umurce mu shine kame baki. Ba wai azumi ka kame bakinka daga cin abinci ba, ko shan abin sha, ko jin daɗi tsakaninka da iyalinka a wani lokaci in ya kama, ba shi ne yin azumi ba. Tare da wannan shine ka kame bakinka daga wasanni, ɓace-ɓace, ƙiranye-ƙiranye, faɗin maganganun banza dohi da abin da ya kama da su. Sannan tare da kame bakinka daga ƙarya da gigara da annamimanci da ƙiran ƙarya da rantsuwa ta babuli babula, wallahi an yi kaza, wallahi kaza za a yi, babu dalilin komi. Wannan duk yana rage ladan mai azumi. A shi kaga mai azumi yana da kyau ya kame bakin shi da gaban shi da dukkan wata gaba tashi mai motsi daga barin saba ma Allah a lokacin da yake da azumi. Shine kame baki daga zagi, sannan kame bakinka, kame kanka daga fadawa abin da Allah ya haramta, kame bakinka da kunnuwanka da sauraren abin da Allah ya haramta masu subhanahu wata'ala da abin da ya kama da su. Ya kai bawan Allah, idan sumta, idan ka yi azumi ko kana da azumi, to jinka ya zamo shi ma yana da azumi. Duk abin da an ka ce haramun naka saurare shi, to kunnanka su zamo su ma masu azumi a wannan lokacin. Wa basaruka, idanuwanka ka kame su daga kallon haramun, saboda mi su ma idanunku zamo cikin masu yin azumi. Wa lisanak, harshenka ya zamo cikin masu yin azumi, ka kame shi daga zage-zage da ɓace-ɓace da gigarce-gigarce da dukkan wasu kalamu masu rage maladarka ta azumi, da barin cuta ma makwabta. Ba Allah, ya ku mutane, ku kiyaye game da yin sakaci game da wannan wata mai girma. Kwanukan wannan wata ƙididdiggu ne, kai tsaye sun to sun wuce.
In ka yi aikin alkhairi ka dace, in ka yi saɓanin alkhairi ka taɓi. Wucewa ta zashi kuma gashi nan yana tafiya bai dakatawa. Ko ka yi azumin ko kada ka yi, watan zai wuce kuma zai shuɗe, ko mata sai wata shekara in Allah subhanahu wataala ya raya mu. Ya ku bayan Allah, ya bawan Allah, kar ka zamo cikin mutanen da za su yi amfani da wannan dama a cikin wannan watan azumi na saba ma Allah. Ana abin nan salatu tarawihi, kana can kana kallace kallace, kana latsa-latsan da waya, kana shiga duk abin da Allah ya haramta maka. Ana wurin wa'azi, kana wurin sauraron ƙwallo, kana kallon ƙwallo, ka shigaltar da rayuwarka gaban zabi. Mutane suna wurin sauraron maganar Allah, maganar manzo Allah, kai ku ga can shi dan ya saka gaba, turawan yamma sun saka gaba, suna son su ko sun ma raba ka da addini in baka yi hankali ba. To bayan Allah, azumi watan Ramadana ka tsayu tare da kai a wajen gudanar da salatul tarawihi, an ƙare an fara tafsiri, ya zamo kana halarce da wuraren da ake tafsiri. Idan ka zamo cikin wannan, to za ka zamo cikin bayan da Allah zai gafarta ma, kuma za ka zamo cikin bayan da Allah yake so, kuma za ka zamo cikin bayan da Allah zai kare daga faɗawa a cikin jahannama ranar alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa waman a'rada an zikiri, duk wanda ya kauda kai daga ambatuna in shi Allah, ya kauda kai daga sallar tarawihi ba za a tsaye da shi ba, ya kauda kai daga sauraron tafsirai a inda ake kullum, ya kauda kai daga yin sallah a cikin jami'i a masallacin ne, ya kauda kai ga dukkan wani aiki na alkhairi wanda Allah subhanahu wataala ya umarce shi aikata, babu ruwa ne. Allah subhanahu wataala ya ce fa inna lahu ma'ishatan banka, to zai yi rayuwa rayuwa ta kunci, a cikin kunci zai rayu, babu jin daɗi, babu farin ciki, babu walwala a nan rayuwar shi ta duniya. Sannan Allah subhanahu wataala ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tada shi ranar alkiyama yana makaho, makaho na zuciya, makaho na idanu. Gani wannan sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, me yasa ka tanani makaho alhali kuma ina gani? Allah subhanahu wataala ya ce qala kadhalika atatka ayatuna, ai kamar haka ne, an zo ma an karanta ma ayoyi mu a duniya, ba abin da ba a karanta maka ba, amma fa nasitaha, kan manta da ita, kai banza da wa'azin da mutane su kai maka, ka kau da kai ga kiran da ake maka, ka daɗa kunnuwanka daga ma saurare, ka ma ɗauke masu wannan aiki na ibada wawaye na ba su san aikin su ba. Kai ne wayayye, kai ne mai hankali, kai ne bai bi karanta so shedan. To yau ga ran ta samu. Allah ce wa kadhalika al-yawma tunsa. To kamar haka yau ma mu ma mun manta da kai, ba ka manta da karatun mu ba, ka manta da ayoyin mu, ka manta da Qur'ani, ka manta da hadisi, ka manta da karantar addini a duniya. To yau ma mu ma mun manta da kai. To mutumin da Allah ya manta da shi ranar alkiyama, ina ma kuma gare shi ya ko bayan Allah. Allah ta'ala shi gafarta mana. Watan azumi, watan Ramadana, watan salalun tarawihi, watan tafsirai, amma gashi mun samu kanmu cikin wani hali. Kaɗan ne daga cikinmu kuna ma cikin tafsiri sai a ce ar, sai a kaci sallah a ti ina za a maƙiya tunkarin maƙiya. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah kai mana kariya. Wallahi akwai ƙalubale ya ku bayan Allah, akwai ƙalubale ya ku bayan Allah, musamman shugabanni, shugabanni na siyasa. Wallahi tun daga duniya ku gyara, in ba su haka ku zo ku sha kashi ranar alƙiyama gaban Ubangiji ba. Fi sabilillahi, tsakani da Allah, bisa ga tsakanin da Allah, a lokacin kamfe babu inda ba ku kurɗawa. Shi yanzu bayan Allah, fi sabilillahi, mu wa kawo mu adalci. Ayyukan da an hakoro an ka raba su da gidajensu da abincinsu da walwalarsu, sun zamo suna gararan ba a kan tituna suna yawo. Wai yaya za ku yi da haƙunansu? Ina na kun ka samu wurin zama da za ku tana da masu wanda za ku ɗauka ciye su da shiyarsu? Haƙƙinsu yana a kanku. Domin kowane shugaba, mutuncin talaka da haƙƙin shi da kare jinin shi da kare mutuncin shi ya rataye gare ka kai shugaba, kowane iri, musamman shugaba na mulki. To ya za ka yi da wannan ansa? Sannan lokaci na gaban da zuwa ya za ka kasance? Me za a faɗa bayan Allah na ƙauye ko ma nan muke, tunda mu ma karan kamar nan ba mu hita ba, tunda babu sallar da muke cikin tashi cikin kwanciyar hankali.
Sallar tarawihi cikin tsoro, firgice, tafsiri firgice, ina za mu samu kamar ya ban Allah? Ya ku bayan Allah, ku taso ku waiwaya. Mun san kuna iyakayyinku, to ku ƙara. Amma wasu ba ma iyakayi ba, dariya ma suke yi, kuma jin daɗi suke yi na ana kashe-kashe, ana an wace bayan Allah a garuruwansu. Kuma lokacin zaɓe ka ce canza ka je wurin kamfe, mi za ka faɗa gare su? Wace sha'awa za ka ba su? Wace sha'awa za ka ba su? Har malamai suna faɗin gaskiya, ana musu walaƙanci, ana tuzo da su. Wallahi tallahi, duk mutumin da yake walaƙanci da malamin sunna tun daga duniya, in bai tuba, wallahi sai ya ga walaƙanci daga nan duniya. Allah ne zai walakanta da shi. Ka sani bayan Allah, baka da wata, baka da aljanna. Wa'azi an kai don a gyara, kuma wa'azi yana faɗan mu kowa duniya, da mai wa'azin da wa'anda aka wa'azin. Wa'azi bulalata don mi ana kira don a gyara, don a gyara, don gaba. Amma mutane sun yi biris, sun mai da hankali gida babu kwanciyar hankali, ga hanya babu kwanciyar hankali, masallaci babu kwanciyar hankali, wurin tafsiri babu kwanciyar hankali. To bayan Allah, talakawa da ire-iren mu da ire-iren kowa da kowa, abinda an wajibi gare mu musamman a cikin wannan wata mai albarka, wallahi mu tsaye da ibada, mu riƙe ibada tsakaninmu da Allah, mu tsarkake ibada tsakaninmu da Allah, mu yi tawassuli da wannan ibada ta azumi, mu roƙi Allah shi yayi mana, kuma tabbas shi na yayi mana, don shi kaɗai ya isa ya yaye mana, ba wanda ya isa ya yaye mana sai shi kaɗai. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tazawwadu fi hadhihi hayatid dunya, ku nomi guzurin zuwa lahira a wannan duniyar da muke ciki. Ka riƙe guzuri, domin in za ka tafi ka shiga mota zuwa wani wuri, baka zuwa ka shiga mota free, kuma dole sai ka riƙe kuɗin abinci da kuɗin tasarrufi da abin da za ka yi. To ita lahira haka nan kawai sudin za ka tafi, ba za ka tafi banza ba, sai ka riƙe guzuri. In dai kana son ka samu kwanciyar hankali da zama na ƙwarai da zama cikin natsuwa a lahira, wallahi sai ka nemi guzuri, kuma guzuri na ƙwarai. Ya ce fa kam min maqabir min unasin samu ma'ana Ramadana fi awa'im madiya. So nawa, mutane nawa wa'inda yanzu suna nan kwance cikin kaburrukansu, wanda da su mun ka azumci shekarun da sun ka wuce, amma yanzu ina suke? Suna ina? Suna can cikin kabari. Da gare su sai aikin da sun ka aikata a nan duniya. In sun ka aikata makawunansu alkhairi, sun ji daɗi. In sun ka aikata makansu saɓanin alkhairi, to da na sani da hasara da baƙin ciki shi za ya maye musu a cikin kabari. Bari ƙoƙarin ka tara dukiya, ka tara duniya, domin dukkan galibin neman mulki na a tara dukiyar duniya, na a tara duniya, mafi yawansu ya za a tara duniya, biliyon kaza a kaza, biliyon kaza a ƙasa kaza. To mun yarda ka zo ka tara, ka kime, ka aje wuri guda. To ya gutsin malakul mutu ya zo ya same ka, domin mutuwar dama kai take nema, ba kai ga neman ta ba. To wannan dukiyar kuma ya za ka yi da ita? Kuma Allah zai tambaye ka wannan dukiya ɗaya bayan ɗaya. Wallahi ba za ka shiga aljanna da haƙoƙin mutane ba a lahira. In Allah kai muna, Allah kai mu lahiya, lahira lahiya. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Alhali yanzu suna cikin ƙasa an turbiɗe su, kuma da gare su sai ayyukan da sun ka aikata ma kansu. To mu gode ma Allah, ya ku bayan Allah. Bayan Allah, ka gode ma Allah da kai Allah ya jinkirta maka, ya kawo ka wannan wata, domin yana son ka da alkhairai, yana son ka samu ƙarin lada, yana son ka samu ƙarin gafara Allah a cikin wannan wata. Ya jinkirta maka, ya nuna maka wannan wata. To yi amfani da wannan dama taka, kada ka kuskura wannan wata ya ƙare baka aikata abin da zai sababa ma shiga aljanna ba. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah ya jinkirta muku li tudriku hadhal mawasim al, ya jinkirta muku domin ku samu wannan alkhairai masu ya fasta'idu la. To ku yi tattale game da wannan bi taubatin nasuha, da tuba na ƙwarai, tuba ingantacce, kamar da Allah ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Ku yi tuba, tuba na ƙwarai. In kun kai tuba na ƙwarai, Tabba Allah zai gafarta muku zunubanku, kuma da niyyar tuba ta gaskiya. Wa gatanimuhu bil a'malus salihah, ku ribanci wannan wata, ku ribanci wannan kwanuka da ayyukan kirki, ayyuka na ƙwarai. Wa min hadhihi al-a'mal, akwai daga cikin wannan ayyuka shine as-siyam, shine azumin da muke a cikin shi yanzu nan. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, kullu amalin, kowane aiki na dan adam, lahu hasanatin bi ashri amsalha, yana da aikin da za a lunka so 10, daga so 10 ila 700 dhifi, zuwa linki 700. Amma yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka yana cewa, illa siyam, banda azumi. Kowane aiki na ibada an lissafa ma adadin la'adar za a baka kuma a lunka ma, amma shi azumi Allah ya ce nauni ni kaɗai nisan iya adadin za a ba bawan Allah. Bawan Allah, ba za ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wannan garaɓasa ba? Ba za ka yi ƙoƙari ka nuta cikin ayyukan alkhairi, ka nuta wajen amfani da dukiyar da Allah ya baka, ka taimaka ma bayan Allah gajiyayyi marasa shi, ka yi amfani da ƙarhinka da ƙurciyarka, kada ka ɓata lokacinka a wajen kallon ƙwallo ana tafsiri, a wajen kallon ƙwallo ana tarawihi, a wajen kallon ƙwallo ka ɓata rayuwarka, a wajen ka manta da karatun Alƙur'ani da an kaso kusa a wannan wata. Kai dai ka riƙe waya, sallan ma sai lokaci ya wuce kai, kana cikin wani ayyukan banza duhi, ayyukan da ba su wadatar da kai da duniya, sai ɓanna kawai kakawa lokacinka, ka yi hasarar lokacinka. Allah ta'ala shi gafarta mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa min al-qiyam, faqad qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kama Ramadan imanan, duk mutum da ya tsaye yana azumi a cikin wannan wata, kuma yana mai imani da wannan azumi cewa Allah ya wajabta mai shi, ba wani ba, Allah ya ce ya zama wajibi gare shi, ya ɗauke shi ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kuma yana azumin don neman lada zuwa ga Allah, yana azumin don neman kusanta zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Sai manzo Allah ya ce, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah ya zai gafarta mai ko ya gafarta mai zunuban da a gare shi. Bai Allah mu dibi wannan garabasa. Daga ciki akwai as-sadaqa, shine faqada qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, afdalus sadaqati sadaqatu fi ramadana, mafificin sadaka wadda ake yi, to sadakar da ake yi a cikin watan Ramadana, wanda an ka bukatoci a gare ta. Faqad ja'a fil hadis, ya zo a cikin hadisi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, dukkan muminin da ya ciyar da mumini dan uwa ne da abinci ko abin sha ko sutura ko abin da yake buƙata, ya taimaka mai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, at'amahu Allah min thimaril janna, Allah zai ciyar da shi daga cikin 'ya'yan itace na cikin aljanna, abin da zuciyarka bata ma ɗarsa ma kala kaza ba. Haka kai manzo Allah ce zai ciyar da kai a cikin 'ya'yan itace na aljanna, kayan marmari, aljanna da ƙorama giya ta madara, ta zuma, ta nono, ta tace tuna gudana a cikinta, kuma kai ɗaya adda ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man saqa dhama, wanda ya sha duk mai jin kishirwa a cikin azumi ka sha da shi, to Allah zai sha da kai abinci mafi daɗi, mafi sha'awa, mafi kyawun gani a cikin aljanna. Bayan Allah, ga wannan wata shi wuce ba mu aikata maka abin da zai ja mana jagoranci zuwa ga wannan alkhairi ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ubangiji Allah, muna roƙo gare ka, wannan fitintunu da tashi hankali, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, muna roƙonka, bayanka da suke cikin wannan aiki, masu aikatawa kuma masu ba su shawara, Allah in suna da rabon shirya, Allah ka shirya da su. Allah ka nuna musu abin da suke yi na haɗin kai, na goyon baya, ba abu ne mai kyau ba. Allah ka shirya da su. In ko ba su da rabon shirya, Allah, da na cikin gida da na daji, da masu nuna musu, da masu ba su shawara, da masu sha'awar suna yi, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Allah, muna roƙonka don albarkar da take a cikin wannan wata, Allah ka agaza mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka shige mana gaba ga dukkan lamuranmu, Allah kai mana maganin abin da ya ba mu ba a kanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah, matattunmu na farko da na ƙarshe da waɗanda muke a cikin Allah musulmi, Allah ka gafarta musu. Marasa lafiya na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Na gida ma, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, 'yan kasuwanmu ma taimaka ma bayan Allah Suna nan suna yi, suna yi ƙwarai da gaske. Waɗanda ba su yi, Allah ka nuna musu aikin alkhairi ne, ka cusa musu son taimaka ma bayan Allah, ka nuna musu ake dukiyar ba harkata ba, ka nuna musu taimakon musulunci shine harka. Allah ka taimaka musu, ka sanya zuciyarsu ta karyo ta zamo cikin masu taimaka ma bayan Allah. Allah ka taimake mu da alkhairinka. Allah ka yi mana jagoranci ga dukkan al'amarinmu. Ubangiji Allah ka isa mu daga abin da ba mu da iko. Allah, wannan wata da muke ciki, Allah ka sa muna cikin inda zaka ɗayautawa. Allah ka sa muna cikin za ka karewa daga faɗawa cikin jahannama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Fasubhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qumu ila salatikum rahimakumullahu subhanahu wa ta'ala.